Ok, kamar yadda kuke gani, idan kana so bancin ka gama register kana so ka yi deposit a cikin sa kenan da. To kawai abin da za ka yi, kana shigowa sai ka shiga wanga me inda alamar mutum, to sai ka diba. Kuna gani ko? Za ka ga inda an ka sa online recharge. Kuna gani ko? Gashi nan ne. To sai ka taɓa wannan waje, online recharge, gashi nan na uku. Kana taɓa shi kamar haka, kawai sai ka sa abin da kake so ka sa kenan ne. To yanzu za mu sa abin da muke so mu sa kamar haka. Kuna gani ko? Za mu yi na 128,000. Kuna gani kamar yadda kuke gani ko? Yawwa, ga su nan. Sai mu sa recharge immediately kamar yadda kuke gani. To muna taɓa shi, za su ba mu account number da za mu ji mu turo kuɗin. Kuna gani ko? To yanzu gashi nan sun nuna mana, gashi nan account number, gashi nan Wema Bank. Ga account nan ne, mai sunan account ɗin shine Rimin Gado ne, gashi nan dai. To sai mu copy shi. Muna copy account number, sai mu je cikin account ɗin mu kamar yadda kuke gani yadda za mu je mu turo kuɗin. Yawa, risk wanda ɗaya ka iya ɗauka risk ɗaya da ɗaya. Mu yanzu za mu yi na 20, na 28,000 kenan da something. To yanzu za mu turo kamar yadda kuke gani, za mu sa account number nan, gashi nan, gashi nan. Za su ba mu sunan mai account ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kawai sai mu sa next. Muna sa next, yanzu za mu sa kuɗin da muka sa kamar can. Kuna gani ku? Ga su nan. Kuna gani ku? Gashi nan ne ya. Sai mu sa abin da za mu iya sa wanga normal. Kawai sai mu sa confirm. Kuna gani ku? Yanzu za mu sa confirm kenan ne. To yanzu za mu tura kuɗin kenan kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu tura abin da muke so. To da mu tura, sai mu koma can. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kuɗin mu sun yi dum, sun tafi can. Yanzu sai mu koma can ciki. Kuna gani ko? Sai mu koma. Muna komawa, sai mu taɓa inda an sa "I have made the payment". Kuna ganin nan ƙasa, bancin ka turo, in na 3,000 za ka yi, in na dubu nawa ko nawa da za ka yi, sai ka yi. Sai mu sa "I have made". Kuna gani ko? Sai mu ɗan jira shi. Ok, to kamar yadda kuke gani, ga gashi nan, zamu gani kuɗin mu sun hau lafiya lau. To abin da za mu yi, sai mu koma home, gashi nan gida ko. To sai mu diba package ɗin da muka so, wanda muka sayi kenan, sai mu diba shi, gashi nan na 120 kenan da takwas, wai 120. Sai mu sa join. Nan za mu taɓa join. Kuna gani ko? Kawai sai mu taɓa join. Muna taɓa join, gashi nan sun ce mai successful. Sai mu sa OK. Lafiya lau. Gashi nan ne package ɗin mu ya fara tafiya. Yanzu kullum duk bayan 24 hours za a bamu abin da za mu samu. Za mu samu wajen 15,000. To saboda haka, kada ka bari a baka baya, ka je kai ma ka yi recharging domin ka fara samun alkhairi cikin wannan ne platform ɗin. Akwai alkhairi gaskiya, za a samu alkhairi. Duk da yanzu sun yi wata, amma sun ƙara yi wa sabo ne, lafiya lau, kuma za mu samu alkhairi cikin sa normal. Kamar yadda kuke gani, yanzu kullum da muke samun daily income ɗin lafiya lau, ba wata matsala, normal. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a. Kada amince da invest what you can afford to lose.